إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Amma badu jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan maraice na 16 ga watan Ramadan, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445 a gidayen miladiya. Yau muna 26 ga watan uku a wannan shekara ta dubu biyu da ainihin 24, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na wannan gari mai albarka, garin Shika, ƙaramar hukumar Giwa, jihar Kaduna, Najeriya. Karatun da muka yi jiya a ayoyin wannan sura, Suratul Zariyat, karatu ya kai mu har aya ta 51, inda a aya ta 52 mun ji kwaɗaitarwar da Ubangiji ta'ala ya yi mana a matsayin bayi, ya ce mana fafirru ilallah. Jama'a, mu gudu, mu tsere, mu koma wurin Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Shi wanda aka aiko da saƙon, Allah ce ka ce musu ni kaɗai mai gargaɗi ne kuma mai bayyanar da shi a gare ku. To daga nan ne kai Ubangiji ta'ala ce duk yadda za a tsere don neman mafaka a wurin Allah, to Allah ya ce fala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Kar ku yadda ku haɗa Allah da wani abun bauta daban. Annabi aka ce ya ƙara maimaicewa inni lakum nadhirun mubin. Lallai ni mai gargaɗi ne a gare ku kuma mai bayyana da gargaɗi. To jama'a musulmi, wannan gabar ita ce ta kai mu lokaci. A cikin waccan aya da muka yi magana ta 50 daidai, akwai wani abu da muka gamu da shi ko muka haɗa da shi cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya shafi a dage da ƙwazon aikata ayyuka domin riskan wasu abubuwa kafin kuma wasu abubuwan su zo, in ji manzan Allah. Kun ga a gabanmu ga wasu ayyuka nan da aka gabatar, wanda ina ganin a yanayin wannan ayyukan na alkhairi, to cikin abin da muka karanta jiya shine manzon Allah ya ce a dage a yi ƙwazo a yi aiki kafin wasu abubuwa guda bakwai su zo. Cikin bakwan shine manzo sallam ya ce hal tantaziruna illa dajjala. Jama'a, wai me yasa kuke kasala ne? Ba a yin gaggawan aiki, ko dujal kuke jira sai ya bayyana? Sai ma'aikin Allah ce fa sharrul ghaibu yuntazar, mafi sharrin abin da duniya take zaman jiransa. To sai muka ce ya kamata mu faɗi yanayin yadda ma'aikin Allah ya faɗi zuwan dujal ɗin da kuma abubuwan da zai zo da su. To muna fata bari mu ja hadisin, dogo ne, amma bari mu ja shi ya kai mu lokacin da za mu dakatar don a raba waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki muke fata ya ansa Yake amsa domin yin musu kyakkyawan sakamako ran kiyama. Hadisi sahihi ne, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda wata babbar sahabiya wadda ake ce mata Fatimatu bint Qais ta ruwaito ko ta ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga abin da take cewa, tace: sami'tu nida'a al-munadi munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace na ji kira ko mai shelan mai shelan mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yunadi, yana shela yana cewa: as-salatu jami'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana so a tattara mai mutane, wannan lafazin ake amfani da shi, sai a ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Fa kharajtu, sai na fito, ila masjidi, zuwa masallacin. Da na ji wannan yekuwa, da na ji mai shela, babban sankiran manzan Allah yana kiran jama'a a tattaru a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce na fita nima na tafi masallacin. Fasallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya sallaci mu. Fa kuntu fi saffin nisa'i allati tali zuhuril qaumi. Ta ce ni ina sahun da yake kusa da sahun maza, saboda yadda ake sahun mata a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine daga inda sahun maza ya tike, to nan mata za su dora nasu. Ta ce ina wannan sahun. Sai take cewa falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ma'aikin Allah ya gama salatahu, sallarsa, jalasa alal minbari, sai manzon Allah ya koma kan wannan mimbarin, sai ya zauna, wa huwa yadhaku, fuskar manzon Allah tana walwali, tana sheƙi, yana murmushi, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, he ma'aikin Allah ya ce: liyalzim kulli insanin musallahu. Kowane wanda ya sallah to ya zauna nan inda yake, kai ya motsa, kar ya je ko ina. Sun maƙala, he annabin rahama ya ce: a tadruna lima jama'atukum? Wai kun san me yasa na tattara ku kuwa? Ƙalu, suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah da manzo su suka fi sanin menene ka tattara mu. Ƙala, he annabi ya ce: inni wallahi ma jama'atukum li ragbatin wala rahbatin. Ba na tattara ku ba ne don in ba ku tsoro ko in ce ga wani abu ya samu za a ɗan yi kaso don kowa ya tafi da shi gida. Walakin jama'atukum li anna Tamim ad-Dari kana rajulan nasraniyan. Sai dai kawai na tattara ku ne in ba ku labari cewa ai kun san sahabin da yake cikin ku wanda ake ce mai Tamimu Dari ko? Suka ce ƙwarai. To ai kana nasraniyan, shi da kirista ne. Faja'a fa baya'a wa aslama, ya zo ya mubaya'a ya musulunta. Fa haddathani hadithan wafaqa alladhi kuntu ahdathukum anil masih ad-dajjal. To yanzu gashi zai zo ya ba ku labari ne irin labarin da na saba baku akan abin da ya shafi Masihu Dajjal. Haddathani annahu kana rakiba fi safinati buhairatin ma 30 rajulan min lakhmin wa khuzama fa balaga fala'iba bihim al-mawj. Yace sun kasance shi da mutum 33, sai suka hau kwale-kwale, jirgin ruwa, za suna da niyan su tafi yankin ƙasan Sham. Mun gane ko? Tare da waɗannan mutanen. To shikenan, fala'iba bihim al-mawj, sai igiyar ruwa ta kada shaharan, sai da ta wata tana kaɗawa a cikin ruwa bata tsaya ba. Ku duba kaɗawar igiyar ruwa, 'yan seconds ne ba, amma sai ka ji an ce a seconds in ta motsa tana yin tafiyan kilomita 1800, kaɗawan seconds. To amma ya za a yi a ce to kaɗawan wata kuma? Tamimu Dari ya ce ta kaɗa da mu har na wata ɗaya, fil bahari, muna cikin teku. Thumma arfa'u ay iltaja'u, sannan ta hankiɗa mu ta kai mu can ila jaziratin, akan yankin wannan tsibiri na ƙasan Filistin, fil bahari, muna cikin tekun, hatta maghriba shamsi, can kurkusa da mafaɗar rana. Fajalasu fi aqrab safinati, lokacin da ta kai su can, iskar kaɗuwan tekun ta ɗan natsa. Suka ce da hankalinmu ya dawo jikinmu, sai muka ga gamu ga ainihin gabar da take wannan yankin, Wa hiya safinatun saghiratun takunu ma'al kabira. Yace wannan ɗan ƙaramin jirgin haka ruwan yi wasa da mu da wasu manya-manyan jirage, ya angiza mu muka tafi can. Al ya ce kaljaliyatun yatasarrafu fiha rakib as-safinati liqada'i hawa'ijil aljawami'i qawaribun wal wahidu qaribun. Yace haka ainihin waɗannan jirage suka tafi wannan yanki ko wannan wurin, tamkar kai ka ce lokacin da za ta tsaya an tsaya ne don mu ɗan biya buƙatan mu irin ta matafiya. Tamimu Dari yake cewa shikenan fadakhalu aljazira, sai muka shiga kan wannan tsibirin, falaqiyatuhum, sai muka haɗu da dabbatun ahlabu, muka haɗu da wata dabba jikinta gaba ɗaya gashi ne, ai kasiru sha'ari, tana da yawan gashi, la yadru ma qubluhu min duburihi. Dabban saboda yadda take da yawan gashi a jikinta ba za ka iya gane gabanta da bayanta ba. Mun gane ko? Sai ya ce to a lokacin da muka ga wannan dabba, faƙalu, sai muka ce waiki wailaki ma anti, muka ce ke kuma wannan dabban wace iriya ce? Faƙalar, kawai sai muka ji ta buɗe baki ta magana, ta ce anal jassasatu, ni ne dabbar da ake ce ma jassasa. Mun gane ko? Shikenan aka ce ana ce mata jassasa ne saboda yawan gashin da yake jikinta, ko kuma litajisisu akhbarid Dajjal, saboda da ita ne za a bi a gano labarin dujal. Qalu, suka ce wa ma jassasatu, to me kuma jassasa da kika faɗi mana sunanki? Qalat, ta ce ayyumal qaumu, ya ku mutane, in taliqu ila hadha ar-rajul fi hadha ad-dayri fa innahu ila khabrikum al-ashwaqi. To ni ba za ku samu labari na ba, amma ku tafi zuwa wata bukka tana bayan wannan tsibirin, za ku samu wani mutum a ciki yana da buƙatar labarin ku kamar yadda kuke buƙatar labari na da kuma shi ɗin, ku je wurin. Ta ce masu Tamimu Dari. Shi kenan a lokacin da ainihin ta ce musu haka, sai shi kenan ƙala he wanda daga cikin matafiyan ya ce lamma sami'at laha rajulun fariqna ay khaffafna. Yayin da suka ji wannan maganan da ta musu, sai wani daga ciki ya ce kai mun ji tsoron wannan mata fa, ai min ha an takunu shaytanatu, anya wannan ba ita bace shaidaniya ta mace kuwa? Qala, ya ce fantalaqana, Tamimu Dari ya ce sai muka tafi sir'an da sauri, hatta dakhalna daira, har muka zagaya baya ainihin bayan wannan tsibiri, sai muka shiga ainihin wannan bukka da take bayan shi. Fa'idha fihi a'zamu insanan ra'aynahu, sai muka ga wani katon mutum shirgege, irin mafi girman mutum da ka taɓa gani kaɗun tun da kake. Wa ashadduhu wathaqan, sannan mafi munin irin ɗan adam da kake ka taɓa gani a duniya. Yace majmu'atan yadahu ila unuqihi, an tattara hannayen shi an ɗaure su a wuya, ma baina rukubatayhi ila ka'abaihi hadidatun, sannan tun daga kan guyawun shi zuwa ainihin kafaɗin shi gaba ɗaya ƙarfe ne aka sa aka matse shi. Ƙulna, sai muka ce wailaka ma anta, kai ko tir da kai, waye kai? Ƙala, sai ya ce wa qad qaddartum ala khabari, yanzu ku kun so ne ku samu labari na, to fa akhbiruni ma antum, kafin ku samu nawa labarin ku fara bana naku labarin. Qalu, suka ce nahnu unasun min al-arabi, to mu da ka gani gaba ɗaya duk cikan mu larabawa ne. Rakibna fi safinatin, mun hau jirgin ruwa ne, bahiratin, fasadafna al-bahra hina qtalatama ay hata'a. Shikenan mun hau wannan jirgi ga nufin inda muka tafi, sai ya kasance igiyar ruwa ta yi wasa da mu na wata ɗaya, ta tunkuɗo mu muka faɗo gefen wannan tsibirin naku. Fala'ibna biha al-mawju shahran thumma arafna ila jaziratika hadhihi fajalasna fi aqrabiha fadakhalna al-jazirati falaqitana dabbatan. Da muka kusanto wannan wurin muka fita daga cikin kwale-kwalenmu, to mun ga wata dabba ahlabu kathiratu sha'ari, Wadda take cikwikwiya ga ta nan duk jikinta gashi ne, yudara ma qablahu min duburihi, ba yadda za a gane gabanta da bayanta, min kasrati sha'ri. Fa qulna, sai muka ce, waiki ma anti, mun tambaye ta. Fa qalat, ta ce mana, anal jassasatu, ita ce jassasa. Qulna, muka ce, wa mal jassasa, me jassasa? Qalat, ta ce, i'malu ila hadha ar-rajul fi hadha ad-dairi, ta ce mu taho bayan wannan tsibirin za mu ga wata bukka, ila khabrikum ashwaqu, ana da buƙatar labarin fa aqbalna, shine muka taho, ilaika, zuwa wurin ka, sira'an, da sauri. Fa fazina, amma mun ji tsoro, minha, daga ita, walam na'man, ba mu samu natsuwa ba, an takunu shaytanatan, muna tunanin ita ce shidaniyar nan ta mace. Fa qala, sai ce, akhbiruni an nakhli Yathrib, to ku bani labarin dabinan da yake can yankin Larabawa, me labarin shi? Kulna, muka ce, ayi shay'in tastakhbiru, labarin dabinan wani iri kake so? Qala, ya ce, sa'altakum an nakhliha hal yuthmiru, ina tambayan ku akan dabinan suna 'ya'ya. Qulna lahu, sai muka ce da shi, na'am, eh, lallai dabinan suna 'ya'ya. Qala, sai ya ce, amma innahu yushaku alla tuthmira, to lallai ana nan ana nan ana gab da lokacin da za a shiga za su daina yin 'ya'yan, 'ya'yan zai ɗauke. Ƙulna lahu, sai muka ce mishi. Ƙala, he ya ƙara cewa, fa akhbiruni an buhairata tariyati, to ku bani labarin wannan mamakon ruwan da in yi ambaliya da an yi shuka shikenan, ba sai an ƙara buƙatar ruwa ba. Lokacin da teku ta ambaliya a yankin Sudan, Libya da sauransu, idan ta ambaliya suka yi shuka, to ba za a ƙara yin neman wani ruwa ba har ta fito ta yi da yankin Misra. Ƙulna, muka ce, an ayi shay'in tastakhbiru? Qala, hal fiha ma'un, wannan ruwan yana nan da yake ambaliya? Qalu, suka ce, hiya kathiratul ma, ruwa ko sosai. Qala, sai ce, amma innal ma'a yushaku an yadhhaba, gab ruwan nan yake da ya kafe ya kare. Qala, sai ya ƙara ce musu, akhbirni an ainin zughara, to ku bani labari daga wani idan ruwa da yake fitowa a Zughar, wani yankin ainihin gari ne a ƙasar Sham, wani idan ruwa ne ke bulbular da ruwa wanda duk mutanen yankin akan shi suke rayuwa, su ci, su sha, su yi noma, su yi waye da sauransu. Ƙalu, suka ce, an ayi shay'in tastakhbiru, menene kake tambaya akan wannan idan ruwan? Qala, ce, hal fiha ainu ma'an, wannan idan ruwan yana nan yadda yake? Wa hal yasrahu ahliha bima'il ain, kuma mutanen wurin sun ci gaba da amfana, shuka da sauransu, da wannan ruwan? Qulna lahu na'am, muka ce mai eh, hiya kathiratul ma, ai ruwan nan he abin da ka gani ma, ruwan nan yana da yawa. Wa ahliha yazra'una mimma aha, sannan mutanen suna yin shuka daga wannan ruwan. Qala, ya ce, fa akhbirni an nabiyil ummi ma fa'ala, ku bani labari wannan annabiyul ummi da za a aiko, annabin ƙarshen magani a ƙarshen zamani, ya yake? Qalu, suka ce, qad kharaja, ya fito, min Makkata, daga Makka ya fito, wa nazala Yathriba, ya sauka Yathriba. Qala, sai ya ce, a qatalahu al-araba, Larabawa sun yaƙe shi? Qulna na'am, muka ce i. Qala, ya ce, wa kaifa sana'a bihim, ya ta kwashe tsakaninsu? Fa akhbarnahu, muka bashi labari, annahu qad zahara ala man yalihi min al-arab wa ata'uhu, lalle ya samu rinjaye akan waɗanda suka tunkare shi cikin Larabawa, sannan dole sun koma sun mai biyayya. Qala lahum, ya ce, qad kana dhalika, dama hakan sai faru. Qulna na'am, muka ce mai eh, hakan ta faru. Qala, ya ce, amma inna dhaka khairul lahum an yuti'uhu, amma lallai mafi alkhairin su shine su bi shi. Wa inni mukhbirakum anni, to tunda na gama tambayan ku labarin ku, to ni kuma yanzu zan ba ku labari na. Inni anal masihu, ya ce ni ne Almasihu Dajjal. Kun ga Annabi Isa ana ce mai Almasihu Isa ibn Maryam. To shi masihul baraka ne Isa, watan duk in ya zo zai yada alkhairi ne. Shi ko Dajjal Almasihu sharru ne wal azabi, shi zai yada sharri ne, zai saukar da azaba. Shi ne ce inni anal masih wa inni ushiku an yu'zana li fil khuruj, kuma gab yake a yi min umarni in fito. Fa To zan yi yaƙi a ban ƙasa, ba inda zan shiga duk duniya, ba inda ba zan shiga ba, in ji Dujal. Fi 40 lailatan, cikin ainihin kwanaki 40, ghaira Makkata wa Taibata, sai dai ba zan shiga Makka ba, ba zan shiga Taiba ba, ita ce Madina. Fahuma muharrimatani alayya, su an haramta su in shiga cikinsu, kiltahuma, dukkan su biyun. Kullama aradtu an adkhula wahidan, duk lokacin da ne kudiri zan shiga ɗaya daga cikinsu, aw wahidatan, zan shiga cikinsu, aw wahidatan, ko ɗaya daga cikin minhuma cikinsu, istabaqani malakun biyadihi sayfu saltan yasuddani, kawai sai in ga wani mala'ika ya tinkaro ni da wani tsararren takobi ga yafa jini na wuce ya tinkare ni. Shi Dujal ya ce he in baya, ba zan shiga ba kenan. Wa inna alayya kulli taqabin minha mala'ikatun, sai in ga duk wata ƙofa ko duk wani wuri da za a ce hanya ce akwai mala'iku ya harisunaha, Ubangiji ta'ala ya sa suna gadin Makka da Madina, ba yadda zan in shiga. Qalat, mai ruwan hadisi Fatima bint Qais ta ce yayin da ya kai daidai wannan gaban, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ma'aikin Allah ya ce wa ana bi mukhtasarihi fil minbari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bubbuga dan yatsan shi akan minbari, ya ce hadhihi taibatun, hadhihi taibatun, hadhihi taiba. Annabi ya ce wannan ita ce Taiba, ya nuna garin Madina, ya tabbatar. Ala hal kuntum haddathtukum dhalika? Manzon Allah ya tambayi sahabbai ya ce ba na taɓa ku wannan labarin ba? Kulna, suka ce na'am, eh an yi haka ya Rasulillahi. Manzon Allah sai ya ce fa innahu a'jabani hadithu Tamimud Dari, lalle labarin da Tamimud Dari ya faɗa ya ɗauki hankali na kuma ya bani mamaki, annahu wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum anhu wa 'anil Madinati wa Makka. Abin da ya faɗa da ya jiyo daga Dujal yi daidai da irin abin da na taɓa faɗi muku akan Dujal da Makka da Madina. Ala innahu fil bahri Sham aw bahr Yaman, ku saurara, shi fa yana can a tsallaken wani teku ne can wajen Sham ko Yaman. Bal la bal min qibal al-mashriqi ma huwa min qibal al-mashriq maghribi, ai bai can wajen mahuda rana ko mafaɗarta, al-mashriqi wal maghribi. To wannan shine hadisi da yake dogon hadisi ne akan sha'anin Dajjal, duk da ba shi kadai ba ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin nuzul Isa alaihi salatu wassalam, saukan Annabi Isa, ya kawo yanki daga labarin Dujal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Dujal ɗa ne cikin 'yan adam, ba wata halitta ba ne daban. Yana da tsiyayayyen ido ɗaya, ido ɗaya ke da lafiya. A kan goshin shi an rubuta kafun fa'un ra'un, watan bi ma'ana kafirun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tafe da ƙoƙo guda biyu, na wuta da na ruwa ko na ni'ima. Zai umurci wannan saman te ruwa, za a yi noma. Idan aka yi, wanda suka yi imani da shi za su samu ninkin ba ninkin abin da suke samu a ruwan Allah. In a ruwan da Allah ke yi kila kana samun buhu 10 ne, to in a ruwan Dujal ne za ka samu buhu 100 ne. To daga nan wasu ya fiske su, sai ya ce musu shi ne Allah, sai wasu kawai sai su yi imani da shi. Amma manzo sallam ya ce mumminin da yake tsaye akan wannan addinin musuluncin a sunnan manzon Allah zai shafa wata kushewa ya tashe shi, ya ce ni ne Allah, kai imani da ni. Zai ce ƙarya kake yi, manzanmu ya faɗi mana za ka zo, ga siffofinka, kuma siffofin da ya faɗi haka ne, ga su sun tabbata, ƙarya kake. Aka ce zai kashe wannan mutumin, ya sa shi a cikin wutar shi. To shi Dujal wutar shi ita ce aljanna, amma aljannan shi ita ce wuta. Allah ya turo ma bayi ne don ya fitine su, ya kasance ya jarabce su da masifar Dujjal. Mun gane ko? Sannan manzon sallam ya ce idan ya zo gittawa gari, zai gamu da wani gari, da garin birni ne, maraya ne, sai ya kasance a ce mai da ko nan gari ne da kaza da kaza da kaza, sai ya umarci garin kawai ya koma yadda yake, sai ya koma yadda yake.
Manzon sallam a wani hadisin ya ce zai je wani gari ya da'awan shi Allah ne, su ƙin imani da shi. Yana fita garin, duk wani arziki da suke mallaka to zai taso sai ya bi dujal, zai tafi kaf da arzikin. Wannan ma jarabawa ne da Allah zai musu bayi. Sannan dujal, kamar yadda muka ji a wannan hadisin, zai zagaye duniya cikin kwana 40 ne. A kwana na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanan farko zai yi awanni shekara guda ne. Shekara guda ba awanni ba, a kwana ba ana da kwana 360 ba ne. To za su koma awannin wannan yinin dujal na farko a duniya kasanatin, kamar shekara guda. Sahabbai suka ce ya zami da sallah? Manzon Allah ya ce ku ƙirga awoyi tsakanin kowace, ku ci gaba da yin su yadda kuka saba. Me yake cewa? Wata rana rana bata faɗi ba za ka ji an kira magariba in lokacin yayi. Raka'a ukun za a yi yadda ake yin ta haka za a yi ta, amma rana tana tsaye a ƙasa. A sama. Me dalili? Saboda zuwan dujal. Manzo Allah sallallahu ya ce ranan shi ta biyu ka jumu'atin ila juma'a, kaman juma'a zuwa juma'a. Mun gane ko? Waccan ruwayan mu'allala ce, ruwayan da tafi inganci shine yaumihil awwal, ranan shi ta farko he aka ce ka shaharin, kaman wata guda ne. Rana ta biyu da za ta biyo shine manzo sallam ya ce ka jumu'atin ila juma'a, kaga kaman mako guda ke. To haka zai zauna ranan bata faɗi ba daga mahudarta zuwa mafaɗanta sai ta ɗauki awannin da rana take ɗauka na sati guda kafin ta faɗi. Manzo sallam ya ce wa sa'iru ayyamihi ka sa'iru ayyamikum, sauran ranakun da zai ƙarike to kamar sauran ranakun ku. Manzon Allah ya ce yana da saurin shiga da fita kamar yadda iska take buga ruwa. Yanzu in ana ruwan sama in ba iska sai dai mu ji shi yana sauka ko, amma da za a ce iska za ta bugo shi kowa sai ya ji shi a cikin masallacin nan. To yanda za ka ji iska ta bugo ruwa, kana a wani wuri maɗaɓa mafakan ruwan amma ruwan ya same ka, to haka dujal zai riƙa shiga lungu da saƙo na duniya idan lokacin saukan shi ya zo wannan duniya. Jama'a mun fahimta? To wannan shine kaɗan daga abin da ya shafi dujal. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan gurin. To wannan shine annabi ya ce awud Dajjal. Jama'a, ko dujal kuke jira ba ku kawo tallafin marayu ba? Kuna jira ne dujal ya zo ne jama'a? Na'am, ina yan agaji? Yan agaji, ku tashi ku nemo tallafin marayu. Ko sai dujal ya zo kuma sannan? Haka manzo sallam ya ce badaru bil a'mali sab'an, ku yi gaggawan yin ayyuka kafin wasu abubuwa bakwai su sauka muku. A ciki manzo sallam ya ce awud Dajjal fa sharrul ghaib yuntazar. Dujal ake jira jama'a. Jama'a, babun tallafa ma maraya al'amari ne, babban al'amari. A cikin Alƙur'ani idan muka natsu za mu ga duk inda Allah ya ce a raba kuɗi, wallahi an ware maraya na shi, ko ba haka ba ne? Yanzu wannan an yi aya ta cikin Alƙur'ani da take tabbatar da imani da musulunci ba kaɗai sallah ba ne. Ai Ubangiji ta'ala a ayan ya faɗi cewa a raba kuɗi, ita ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zuwa ne dawil qurba he zuwa ne. Kaji lambar su ba ta fito ba. To mu ga alamar lambar marayu ta fito jama'a, kowa ya fito ya zo. Wal yatama kenan. Kaji na farko, Ubangiji ta'ala nan rabawa ya ce a yi ce a ba su. Gado da Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya ci dukiyar wannan magada ya ci makan shi mene? Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama inna ma ya'kuluna fi butunihim.
في بطونهم إلا النار.
Sai Allah ya ce amma idza hadara alqismata ulul qurba walwane. Ga lambar su ta ƙara fitowa jama'a, an yadda za a taimaka musu kenan. Can gurin da Ubangiji ta'ala yake cewa wai ɗan adam yana kukan ya ɓadda kuɗi masu yawa, ya ce a halaktu malan lubada ko a yan sabu Allah ya ƙadir alaihi ahad alam naj'al lahu aynai wa lisanan wa hadainahu.
شفتين نجدين.
Ya ce falaqata mene wa ma adraka fakku raqaba aw it'amu fi yawmin
أقوى.
Bai zo ba jama'a, ya ce yatiman za maƙaraba, maraya wanda yake da kusanci. Maraya da yake da kusanci yana da haƙƙi biyu. Bayan shi yana da kusanci da kai, in ma da kai a musulunci, in ma da kai a dangantaka na arrahimi, sannan kuma maraya yana da haƙƙi a musulunci. Jama'a mun fahimta? Hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce ni ko akwai wasu bukatu a zuciya na, manzon Allah, la sun dame ni, ina so Allah ya biya mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana so Allah ya shiga cikin sha'aninka ya biya maka bukatanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa at'imul miskini fi ta'ami, ciyar da miskini cikin abincinka. Manzon sallallahu ya ce waqsuhu min kiswatika, tufatar da shi cikin tufafinka. Manzon sallallahu ya ce wamsah ala ra'si, sannan ka shafa kanshi ka nuna mai alhini da ana tare. Wannan manzon sallallahu ya ce taqdi hajatuka, wallahi bukatanka za ta biya. Jama'a mun fahimci wannan? Shi yasa kaga malaman musulunci suka ce in dai kana son biyan buƙata na gaggawa to kai hakan, kai musharaka da maraya a cikin abincinka, tufatar da shi, sannan ka shafa kanshi. Malaman musulunci suka ce idan da za a samu mace mai azababban kishi, irin yanzu yadda aka waye gari mata suna ta sabbaha maza saboda kishi. Eh, mace ba kishi gaba ɗaya completely ta zama ballagaza titin jirgi kenan, amma kuma kishin ya zama yana da limit. Mun gane ko? Sai aka ce idan da za a sami irin masu azababban kishin nan, to da za ta riƙa shafa kan maraya, to Allah zai sauƙaƙa mata wannan kishin ya daidaita shi, sai ka ga kishin ya zama yadda ake da buƙatan shi. Mun gane ko? Saboda suka ce ai kishi ba a san shi a ce ba shi gaba ɗaya. Lokacin da manzala sallam ya aiki Hatib dan Abi Bal'ata wajen Ummi Salma, ya ce ya je ya ce mata in ta gama idda manzan Allah zai aure ta. Lokacin da Hatib ya je ya samu Ummi Salma tana jiman fata. Mun gane ko? Sai ya ce manzan Allah ne ya aiko ni wurinki cewa yana neman aurenki. Ta ce to ka je ka faɗi manzan Allah akwai wasu abu uku wanda annabi bai san su ba, kila da ya san su ba zai aure ni ba. Na farko, ka ce mai ina da azababban kishi. Na biyu, ina da 'ya'ya da yawa. Na uku, ina da shekaru. Hatib ɗan Abi Bal'ata ya koma ya faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salma ta ce ba wai aurenka ba ne ba za ta yi ba, amma ta san baka san wasu ɗabi'u da take da shi ba. Na farko dai tana da mene? Tana da kishi. Manzon Allah ya ce ka je ka ce kishin zami mata addu'a Allah ya daidaita mata shi. Kaga da a ce kishin ba a san shi, daga nan annabi ya ce zami mata addu'a Allah ya raba ta da kishi, ya ce a daidaita mata. Maganan ƴaƴa, ƴaƴanta ƴaƴanmu ne za mu riƙe. Maganan shekaru, ka je ka ce an girme ta, manzon Allah ya girme ta. To sai kuma mene jama'a? To shine da ta tare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take cewa wai manzon Allah yanzu in na ci da ƴaƴan Abu Salma ina da lada? Ta ce kafin ka ban an san dakata, ba fa ina nufin zan daina ci da su ba ne, a'a, zan ci gaba da ciyar da su, amma in na ciyar da su tunda marayu ne ina da lada? Manzon Allah ya ce kina da lada ninki. Ladan farko shine lada da kika samu na ci da su a matsayin ƴaƴanki. Lada na biyu, ci da su abin da kika yi a matsayin su na marayu. Jama'a mun gane wannan? Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum. Allah ya ce suna ta maka fatawa akan abin da ya shafi maraya, to ka ce musu shi kyautata maraya kaf ɗin shi alkhairi. Ka gansu suna buƙatan aski, kawai ka tafi da su wajen baba, ka ce kai aske min yaran nan, wallahi sai ka ga buɗi a rayuwa. Ka gansu suna tafiya sun yi tsummai ko, ka ja su wajen tela ka ce gwada su, ƙila in muka ci giwa jibi to akwai wani abu da zai faru, wallahi sai ka ga Allah ya rufa maka asiri. In yau baka da yadda za ka yi musu ɗinkin ko, da ka ciyo kasuwan sai ka ga Allah ya baka daman da za ka yi musu. Dama ai gwajin na nan ko, sai ka je kawai ka kai ka ce to a ɗinka musu. A makaranta ne kaga ta faskara ta gagara, sai ka ce bari a kai. To kila da kai Naka 'ya'yan kakan gagara biya musu kuɗin ko? Wallahi in ka haɗa da maraya sai ka ga kwata-kwata an daina koro 'ya'yanka school fees. Ni na faɗi maka wannan abun, ni wannan abun ba labari ba ne, mujarrab ne a kaina. Ka gwada ka gani, wallahi sai ka ga abun da yake gagaran ka da yanzu kana iya yin shi. Shi yasa Allah ya ce kul islahu lahu, in dai kyautata ma maraya ne to babu faɗuwa cikin shi. Sai Allah ya ce wa in tukhalituhum mene fa ikhwanukum. To ita kuma wannan gaban ana magana ne akan maraya mai kuɗi. Don wani marayan zaka ga maraicin rashin uban ne, amma kai da kake da uwar da uban mato su sai haɗa ya riƙe ku, ko ba haka ba? To shine Allah ya faɗi hukunci in kana riƙe da maraya miliyoniya ne ko multimiliyoniya ko biloniya, a dukiyar shi kake juyawa. To sai Allah ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. In kuka cakuɗi juna kai da shi da kyautatawa ba zalunci, to Allah ya ce fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah fa yana sanin wane ne mabarnaci a cikinku wanda zai ta baje-baje a cikin dukiyar maraya, wal muslihu, da wanda za a ririta ya samu a ɗawainiyar da yake ma dukiyar marayan shi ma in ya girma ya taras. Kasan akwai mutanen kirki a cikin al'umma ko? Allah ya ce to fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha Allah. Da fa Allah ya so wallahi sai ya saukan muku doka akan maraya yanda za ku galabaita ku gigita. Jama'ar musulmi, yau ne aka ce za a rabon kayan nan, abin da ya samu gayi nan za a raba musu, su ma ya kasance an ɗan mantar da su raɗaɗin rashin uba na abin da za a sa na kayan sallah. Domin shi yaro burin shi da buƙatar shi a sallah ya sa sabo, ko ba haka ba? To shine aka samu su bayan Allah suka sabunta yadda bayan Allah da suka ba da gudunmuwa da 'yan kwamitin da suka kai suka komo suka yi shirin wannan abin don a sabunta ma marayu rayuwa. Allah ka sabunta arzikin waɗannan mutane, Allah ka sabunta musu rayuwarsu. Allah yadda za ka ba da wannan lada da wannan matsayi na wanda ya tallafi maraya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala waɗannan bayan Allah ka ninninka musu yadda kake badawa. Allah ka karɓa daga gare mu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa muna yi a daidai, muna yi kuma dan kai ne. Allah ka yadda da wannan aiki, ka yadda da kuma dukkan ayyukan da muka gabatar daga farkon wannan watan zuwa yau. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.